Ya muna godiya. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma Chief of Staff, mai girma tsohon ministan ma'adanai na Najeriya, Injiniya Bala Burodo, mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP, Honorable Shehu, masu girma kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin hukumomi da shugabannin hukumomin tsaro, 'yan uwanmu, abokanmu, manyan baƙi na yau, musamman masu buƙata ta musamman da jikokinmu da suke wannan, don na ga da yawa a cikin yaran nan jikoki ne, ba su kai 'ya'yanmu ba, da kuma 'ya'yanmu maza da mata da suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka yau ta kasance ɗaya daga cikin rana wacce da ni da sauran jami'ai muke cike da farin ciki. Farin ciki domin a yau mun samu dama na shan ruwa da bayin Allah masu albarka, waɗanda suke dama su ya kamata mu fara riƙewa kafin ma mu riƙe kowane irin mutum ne a wannan jihar tamu. Na ji daɗi matuƙa da yadda kuka amsa invitation ɗinmu kuka zo wannan guri ƙwanku da kwarkwata. Ina godiya ta musamman ga sarakunan ku na makafi, guragu, kutare da sauran manyan sarakuna. Haka muna godiya ta musamman ga dukkan rukuni-rukuni na masu buƙata na musamman. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da na ga akwai masu lalurar spinal cord. Spinal cord ɗin nan ciwo ne wanda yake na ƙashin baya, wanda duk yawanci in kun ga mutane sun naƙasa, sun rasa ƙafa ko sun rasa hannu, babu tafiya, wannan ciwo shine yake janyo musu. So da haka muna godewa. Na kuma ga albinos, wanda su ma da a baya ba a cika damuwa da su ba, amma cikin ikon Allah mu yanzu a Kano za mu ɗauki dukkan rukuni na masu buƙata ta musamman, za mu riƙe su hannu biyu. Haka waɗannan marayun yara da suke 'ya'yanmu da jikokinmu, wanda yake ya zame mana farilla mu riƙe su, mu tabbatar da cewa mun kyautata rayuwarsu da iliminsu da lafiyarsu da makwancinsu. Su ma muna murna da muka gansu a wannan lokaci.
Ina so na yi kira ga al'umma da su fito su ci gaba da ba wa waɗannan bayan Allah taimako da kulawa. Kuma yana da muhimmanci a dinga zagaya su lokaci-lokaci. Waɗanda Allah ya sa iyaye suna nan, 'yan uwa suna nan, da kuma 'ya'ya da suke gidaje, to yana da muhimmanci a dinga ɗaukan waɗannan yara ana kai su gidajen marayu da gidajen gajiyayyu domin su ga irin halin da suke ciki, su ma su ci gaba da godewa Allah cewa ba dabarar su ce ko ta iyayensu suka sa su suka samu gatan da suke samu ba. Ba zan manta ba, wata da ya wuce akwai makarantar da 'ya'yana suke karatu, suka ɗau excursion cewa za su je gidan marayu da gidan masu buƙata na musamman. Akwai 'ya'yana guda huɗu da suka je wannan guri a cikin tawagar wannan makaranta, amma tun da suka je suka dawo ba mu samu kwanciyar hankali ba, saboda kuka da suke yi na ganin 'ya'ya ƙanana marayu suna cikin wani hali, wanda irin roƙo da suka yi min, ba ma na wannan ƙasa ma suka yi min bidiyo abin nan suka tura, sai da na gani suna kuka suna da Allah, "Daddy, ka ziyarci wannan yara kuma a taimake su." Yayin da na dawo mun yi shiri, waɗannan da yara nawa sun yi tanadi mai kyau, su da kansu suka yi abincin da suke so, suka ɗiba mota-mota suka je wannan gida suka taimaki 'yan uwansu. Haka kuma sai da suka sa muka sai katifu da barguna da filo-filo, aka je aka kai gidajen waɗannan irin mutane. Abin da ya sa nake gaya muku wannan shine, in ba a kai su suna zuwa suna ganin abin da yake faruwa, haka za su tashi su suna ganin 'yan gata ne, ba za su san suna da 'yan uwa waɗanda suke cikin wahalhalu ko ba za su ji tausayinsu ba. Amma yayin da suke zuwa suna gani, to mun tabbata in Allah ya yarda tausayi da imani zai shige su, kuma za su ci gaba da godewa Allah cewa ni'imomi da ya musu ba dabarar su bace, a'a, abu ne wanda Allah ya rubuta cewa zai faru, kuma na tabbata har girman su za su ci gaba da tausayin al'umma. So da haka muna kira ga 'yan uwa nan ma a ci gaba da yin wannan, sannan kuma duk abin da ya kamata a kai na taimako, walau abinci, walau kayan sawa, walau magani, ya kamata jama'a su fito su ci gaba da taimakawa. An yi maganganu da yawa, na yi jotting wasu wanda zan iya jotting, kuma in Allah ya yarda na tabbatar muku da cewa duk wannan abubuwa da kuka roƙa, in Allah ya yarda za su tabbata a ɗan ƙanƙanin lokaci. Magana aure, alhamdulillah rabbil alamin, waɗanda suke budurwoyi a cikinku su da kansu suna magana aure sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ka duk wacce ta samu miji, gwamnati ce za ta yi mata kayan ɗaki da duk abin da ake yi, in Allah ya yarda a je a kai. Dama kun sani mun yi auren zawarawa inda muka aurar da maza da mata 3,600 a baya. Ƙofar mu a buɗe take, duk wacce Allah ya sa ta samu miji.